Sabon ɓangare ra'ayin kurra.
Zai ci Messi ko kuma Yamal?
Allah ba mai rabo sa'a. Wannan ɓangare ɓangare ne da aka kashi domin ganin cewar an baka ƙarin bayani dangane da ababen da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. A sabuwar kakan wasa, a nan ne za mu fara wannan ɓangare na ra'ayin kurra. Za ku samu dama wasu daga cikin ku domin su shigo domin su tofa albarkacin bakin su kan yadda wasanni suke gudana. Musamman masu bibiyan wannan shafin wanda suka fi taka rawar gani domin ba da gudunmawa a cikin wannan shafi ko shakka babu. Ka kasance da shafin Kurra TV a kowane rana a shafin YouTube, inda a nan ne za ka samu wannan damar da za ka ba da ba'asin ka kai ma a ɓangaren ra'ayin kurra ko shakka babu.
Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 11 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ƙasa da mako 2 kenan yanzu tsakaninmu da sabuwar kakan wasa a gasannin cin kofin League League na cikin gida. Kwarai kuwa, jerin ƙungiyar sun fi mu sanin haka, shi yasa suke ƙara riƙe wuta a kasuwar musanyar 'yan wasa a ƙoƙarinsu na ganin sun bunƙasa tawagarsu domin ganin cewar sun sa ƙungiyarsu a mataki mai kyau domin ganin cewar ta samu nasara a kakan wasa mai kama. Akwai bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa kace-kace makwa. Kwarai ku da gaske, akwai bayanai a sansanin Barcelona kan yadda lissafi ya kasance da Julian Alvarez ko shakka babu, tun da ka sani dama. Mun ka bayani cewar a ranar Litinin da ta gabata akwai gana na musamman da ya kamata ya gudana tsakanin Atletico Madrid ɗan wasa Julian Alvarez. Shin wannan gana ya gudana? Za ka ji cikakken bayani ko shakka babu. Kazalika akwai ƙarin bayani kan makomar Rodri. Tun da yanzu an shiga sabon mako, an samu ƙarin bayani kan inda zance kwana a lissafin Barcelona na ganin ta mallaki Rodri a wannan kasuwar ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla a cikin wannan faifan bidiyo da bayani kan makomar ɗan wasa Ferran Torres da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na riƙe wuta take neman ɗauka a daidai wannan gabar. Bayan nan za mu makale a ƙasar Spaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za ka ji sabbin lambobi da aka ba jerin sabbin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ma 'yan wasan ƙungiyar wanda suka sauya lambobin rigar da ke bayan su a daidai lokacin da ake shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Za ka ji lissafin Jose Mourinho kan Endrick. Dan fa tabbas Real Madrid ta yanke hukunci kan ɗan wasan ta na gaba Endrick, yadda makomarsa za ta kasance. Akwai bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan makomar ɗan wasa Ayyoub Bouaddi da suke ƙoƙarin cefanowa daga wato Lille a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi wannan bayani da rahotanni da ke alakanta City Alexis McAllister na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Adam Wharton na wato Crystal Palace. Duk zaka ji waɗannan bayanan. Barcelona tabbas ɗan wasan ta yanzu ɗan Ronald Araujo ya tabbata cewa ya kammala so shiga zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Zaka ji ƙarin bayani kan wannan lamarin da yunƙurin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci na ganin ta inganta ɓangaren gurabanta na 'yan wasan gaba. Zaka ji duk waɗannan bayanan a cikin sansanin Liverpool. Kazalika akwai rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Italiya a halin yanzu kan yunƙurin Arsenal na ganin ta mallaki wani ɗan wasa daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Zaka ji wannan bayanin. Idan muka dangana sansanin Chelsea, akwai bayanai kan jerin 'yan wasan da suke shirin dawowa sansanin atisayen ƙungiyar da yunƙurin ƙungiyar a daidai wannan lokaci yamma na ganin ta bunƙasa toga da kalaman mai horaswa Xabi Alonso dangane da togarsa na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duk zaka ji waɗannan bayanan. Kazalika za mu karkare bayanai a cikin sansanin Manchester United, wanda tabbas bayanai sun ƙara ba da tabbaci na inda hankalin Man yake a halin yanzu a ƙoƙarinta na ganin ta bunƙasa tawagar ta ko shakka babu. Za ka ji duk waɗannan ƙarin bayanan dalla-dalla a cikin sansanin ƙungiyoyi daban-daban: Manchester United, Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea, Liverpool, Barcelona da Real Madrid gabaki ɗaya, duka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Ka kasance tare da ni, ba wani maganan ɓata lokaci, ba maganan ɗan ƙafa ko na minti guda. Kai, faifan bidiyon zai fara taɓa alli ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tunda ka sani mun yi bayanin cewar tabbas.
A ranar Litinin da ta gabata akwai gana na musamman da ya kamata ya gudana tsakanin Julian Alvarez da mai horaswa Diego Simeone da kuma hukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Gadan zare suka yi masa, babu wanda ya zo in ga maka. Mahukuntan babu wanda ya zo, hatta shugaban ƙungiyar ranar Litinin amma bai fita aiki ba. Diego Simeone mai horas da 'yan wasan ƙungiyar tafiya yi. Bayanai sun tabbatar da cewa ya dangana birnin Ibiza ta ƙasar Sifaniya, wajen da ake shaƙatawa nan, wai yayi tafiyan kwana 2. Ka gane yayi, wai yayi tafiya ya je hutun kwana 2, ba zai dawo ba sai ranar Laraba. Wallahi na ga maka da gangan suka masa. Kuma ya riga ya ga musu cewa akwai ganawar da yake so su yi a wannan rana da ta gabata na Litinin. Ya ga musu kuma sun amince, sun ɗauki alƙawarin cewar ba damuwa. Yace yanzu lokaci ya da Alvarez zai cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a lissafi idan suka masa alƙawari. Don wannan shine karo na biyu a wannan lissafin da suke yi masa alƙawari suna karya alƙawarin su da kansu. In baka manta ba, an bayyana cewar sun masa alƙawarin cewar shi na sayarwa ne, idan har aka kawo tayin euro miliyan 100 za su cefanar da shi a wannan kasuwa. Sun masa wannan alƙawarin, shi yasa ya dage kakan da ta gabata da raunuka a jikinsa ya ta buga musu ƙwallo, ana masa allurai duka dai domin ganin cewar ya musu iya abin da zai iya yi. Duba da cewar su ma sun masa alƙawarin cewar kakarsa ta ƙarshe kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Amma yanzu an zo abu ya gagara. A yanzu ma an zo an yi alƙawari za a gana ranar Litinin. An zo kawai shugaba bai zo ba, mahukunta bai zo ba, mai horaswa bai zo ba, ba kowa in ga maka. Sai mataimaka Diego Simeone aka bari a sansanin atisayen Atletico Madrid da 'yan wasan ƙungiyar kawai. Bayan nan ba kowa. An watse kawai, an ce wa Julian Alvarez sai mu ga da wa zaka gana. Billahi lazi na ga maka. Wallahi duk suka watse dan bala'i da ya iska ne. Billahi lazi yan iska ne. To yanzu Julian Alvarez ya fusata, ransa ya lalace gaba ɗaya. Saboda ya dangana sansanin atisayen ƙungiyarsa ta Atletico bai ga kowa ba, ba shugaba, ba Diego Simeone mai horaswa. Yanzu an bayyana cewar Alvarez ya yi ji takaici har an kai ga matakin da yake ganin ya yi imanin Diego Simeone ya rasa wani ƙwarin gwiwa ma gaba ɗaya da zai iya tunkararsa ne su tattauna akan wannan al'amarin, shi yasa ya gudu duka. Shi yasa ya gudu. Ƙwarai kuwa, abin da yake gani kenan, ana ganin cewar tabbas Julian Alvarez yanzu takaicinsa ya kai matakin da ya riga ya furta cewa Atletico kar ma su saka shi a cikin lissafin abin da suke shirin yi a kakan wasa mai zuwa. Dan babu wata guduma muhimmiya da yake shirin ba su a kakan wasa mai zuwa. Shine abin da rahotanni suka ce. Ya riga ya furta wannan, ya ce ba wani zance na maganar a saka shi a cikin lissafi na zai ba da wata muhimmiyar guduma a kakan wasa mai zuwa. Ya ce to fa ran maza ya lalace yanzu kam. A ran maza ya lalace yanzu kam. Ana sa ran cewar a lokacin da Diego Simeone da mahukunta a cikin sansanin Atletico Madrid a ranar Laraba, inda ka san duk tsiyar Simeone zai ranar Laraba ai. To a lokacin da Diego Simeone zai da a ranar Laraba, ana sa ran cewar Julian Alvarez din zai tsaya tsayin daka, ya jaddada masa abin da yake buƙata, ya gaya masa aniyarsa na so da yake bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma a shirye ke tilasta wa Atletico da cefanar da shi ya dangana sansanin Barcelona duka a wannan kasuwa. Da ce to kaga matsalan ai, kaga matsalan, saboda bai kamata a ce kun yi ta wannan alƙawarce alƙawarcen ba ku zo kun cika ba, kuma in mutum ya fusata ya zo yana masifa ko wani abu, sai a zo ana cewa ai shi laifinsa ne, shine bai kyauta, bayan ku kuka tura shi. Kuka tura shi, maganar gaskiya, kuka tura shi. Shine bayanin. An bayyana cewar Julian Alvarez ɗan wasan gaba na Atletico Madrid ɗin ya yi wata gana na awa 3 da jami'insa, inda a nan suka tattauna matakan da za su ɗauka na gaba a ƙoƙarinsu na ganin sun bar ƙungiyar ta Atletico Madrid a daidai wannan lokaci. Nake to fa rikici dai ya balle yanzu haka a cikin sansanin Atletico Madrid ne ko shakka babu. Ka san akwai wani hotonsa da ya fito wanda Atletico ta sanya a sanyin safiyar Litinin ɗin bayan koma sansanin atisayen ƙungiyar, ya ji na ɗaga wani ƙarfe. Sai aka canja mar kaya, aka saka masa kayan fursuna, aka saka masa sarƙa a hannunsa. Na saka hoton a status ina bana gani to wannan Alvarez ne ko nace masa shine Julian Alvarez kake gani mana kai tsaye. Ato wannan ya fursuna yake yanzu. Fursuna yake kuma ya ce wa'adinsa ya cika a sake shi, an gagara kan ai shi kenan. Ka san matsalan kasuwan kenan. Matsalan kasuwan kenan, ka tilasta mutum ya zauna, in ya buga maka ha'inci ka jawo shi, a ce yana da contract, shine bai kyauta ba. Ka ƙyale mutum ya tafi, kana ganin in ka sallame shi ka taimaki abokiyar hamayyarka. Bayani na gaskiya shine taimakon abokin hamayya, in dai ya baka kuɗi ka gama naka, duk abin da ya je suka can ta karkare musu. Kakan wasa nawa yanzu rabon Atletico da lashe gasar cin kofin La Liga? Maganan gaskiya. Kakan wasa nawa rabon sa da lashe kofi ma tukunna? Ina ga tun 2018 fa ko 19 ne lokacin da suka lashe, ina ga 20 ne lokacin da aka yi cutar corona nan sun lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan wasan. To tun wannan lokacin ina ga ba wani kofin da suka ƙara ci har yanzu, ana maganin wani shekara 5 kenan. Wato kana da aniyar lashe kofi kan me zai sa ka zauna a cikin wata ƙungiya wanda kullum gashi faɗi da gwagwarmaya ake, ga 'yan ƙwallo amma mai horas da ita ya rasa yadda yake so da 'yan wasan, ya rasa fito da iyakar iyawansu ta hanyar da za su sama wa ƙungiyar nasara? Shine bayanin. Shine bayani. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance yanzu haka wannan yarjejeniya, tunda ka ji inda zance kwana, mahukunta sun watse a cikin sansanin ƙungiyar ta Atletico, babu wani wanda Julian Alvarez ya samu nasarar ganawa da shi a ranar Litinin da ta gabata. Yanzu ya fusata, sun yi ganawar awa 3 shi da jami'insa a ƙoƙarin su na ganin sun shiryo matakai na gaba da za su ɗauka don tilastawa Barca ko ce don tilastawa Atletico Madrid sallamar da shi a wannan kasuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma akwai ɗiban yan kallo a lamarin nan fa, wallahi na ga maka. Akwai sauran ɗiban yan kallo a cikin wannan lissafin Alvarez, akwai sauran ɗiban yan kallo. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a daidai lokacin da Barcelona take dakon bayani mai kyau kan lamarin Julian Alvarez ɗin, sai ga bayanai da suka fito a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci na cewar yanzu an shiga mataki na ƙarshe a ƙoƙarinsu na ganin sun ƙulla yarjejeniyar mallakar Rodri a wannan kasuwar, ko shakka babu. An shiga matakin ƙarshe, yarjejeniya ta yi nisa. Ana sa ran cewa ranar Laraba ko ranar Alhamis yarjejeniyar za ta kammala gaba ɗaya, don Barcelona so take a wannan lungun ne za ta kammala duk wani bayani ya shafi maganar ɗaukar Rodri a daidai wannan lokaci. Barcelona ta ƙara tayinta daga euro miliyan 50 ɗin nan jimilla, yanzu tayin jimilla ya kai euro miliyan 70 kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma ana ganin tayin ya dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan teburi. Tattaunawa ta ɗauki hanyar da Barcelona take buƙata halin yanzu bayan matsin lamba da suka sanya. An bayyana cewar a ranar Litinin da ta gabata tattaunawa ta yi kyau tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma ana sa ran cewar a kodayaushe wannan tayi na euro miliyan 75 ɗin, euro miliyan 65 tare da euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, zai gamsar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da sallamar da Rodri da dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yanzu an shiga mataki na ana iya cewar ƙarshe kawai, tunda dama rikicin kawai magana ne na tayi, magana ne na kuɗin da ita Barcelona za ta biya. To ka ji bayanin, yanzu tayin su ya shiga na euro miliyan 70, dama ana maganar 65 ne yana iya gamsarwa. To kaga yanzu an yi maganar 65 da ƙarin miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, wanda haka yake tabbatar da cewar City za ta amince da wannan tayin kawai a wuce wajen. Ai sun kyauta, ɗan ƙwallon da yake ƙoƙarin gonce cika shekara 30 kan ai bai kamata darajarsa ta fi haka ba, duk da yanzu ana iya tafka muhawara wasu su ce maka duk duniya ma ba irinsa. Wallahi na ga maka, a matakin da 'yan wasa suke halin yanzu ba wani zai iya kallon ka ce maka duk duniya ba kamar Rodri, ko ba kai saka mai musu ba. Saboda gasar cin kofin duniya kammala ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a wannan gasar. Tawagar 'yan wasan ƙungiyarsa ƙwallo ɗaya tak aka zira musu, kuma ya buga duka wasannin tun daga mintin farko har zuwa ƙarshen gasar cin kofin duniya duka shi kaɗai. Amma na ni ina zaune ni kaɗai nake wani tunani. Nace mutumin nan fa akwai wani lokaci da aka zo Rodri nan aka yi shekara guda ana ball ba a ci ƙungiyar da yake buga wasa ba. Shekara guda aka yi, in dai ya saka takalmi shiga fili to ƙungiyar sai ta yi nasara insha Allah. Lokacin ne City suka lashe gasar zakaru, gasar ajin Premier, gasar FA da Carabao, suka zo suka lashe mai gasar kunce ƙasarsa ta Sifaniya ta zo ta lashe mai ta lashe gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024. Lokacin Rodri sai da ya shekara guda ba a doke ƙungiyarsa ba, ba a doke ƙungiyar da ke taka leda ba. Shekara guda yi ɗan bala'in nan. Ɗan matsiyaci ne ai. Matsiyaci ne. Ka san akwai wanda in sun tashi su babban damuwarsu shine su alakanta ƴan ƙwallo, su alakanta wani da wani. Ka gane ai. Wani zai ce maka hab bai kai Sergio Busquets ba, ka ce masa ka yadda, amma Busquets bai taɓa ƙwallon shekara guda ba a doke ƙungiyarsa ba. Bai taɓa yi ba. To shi yasa nake maka wani lokaci ba amfanin ka tsaya kana kamanta wannan da wancan, ka zauna kawai ka kalle su duka ka ji daɗi a ranka. Hankalinka a kwance ya fi maka rufin asiri. Amma Rodri maye ne ka manta. Rodri maye ne ɗan bala'in nan. Busquets ma maye ne mai zaman kansa. Amma yanzu ne ludayin Rodri yake kan daho ƙwarai da gaske, yana taka rawar gani kuma yana taka rawar gaban hantsi. Yanzu ne lokacin ya kai shekara 30, yanzu ne dama ya kamata a ce ko bai kammala ganiyarsa ba ko kuma yana tsakiyar ganiyar. Kuma da alama a tsakiyar ganiyarsa yake a halin yanzu. Bari mu jira mu ga yani ne lamarin zai kasance wa Barcelona za ta bi dare ne ta kammala yarjejeniyar, ko kuma sai a sanyin safiya ne za ta kammala wannan yarjejeniya na mallakar wato ɗan wasa Rodri a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Yace na ga muku kar ku bari su sai Alvarez, su sai Rodri a wannan kasuwar su kare. Kada ku kuskura ku bari su saya wa Rodri.
Da shi da Alvarez a wannan kasuwan ya musu yawa ai. Ina za su kai su? A'a, ya musu yawa kai da Allah, ya musu yawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma a nata ɓangaren an bayyana cewa tattaunawa ya riga shiga mintin ƙarshe yanzu haka tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙoƙarin Barcelona na ganin ta sallamar da Ferran Torres a daidai wannan gaba, tunda ya bayyana aniyarsa na cewar yana son barin ƙungiyar. Tayin PSG na euro miliyan 50 yanzu haka yana hannun Barcelona, shi yasa yarjejeniya ta shiga matakin ƙarshe don dama zance ne na maganar su miƙo tai. Ana sa ran cewar nan ma a kodayaushe ana iya samun tabbacin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Barcelona, ta ƙulle yarjejeniya tare da PSG na ganin cewar ta ce fanar da Ferran Torres ya dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa, ya zama sabon ɗan wasan PSG a wannan kasuwar shi ma ko shakka babu. To alama dai Barcelona yin sun ƙara yin cefane ne ma a ɓangaren gaban nan gaskiya. Kaga Ferran yana shirin tafiya. Bayan nan ga wannan yaron Roony Bardghji nan ya samu rauni, ya hallaka gwiwarsa gaba ɗaya. Ana zancen zai jinyar wata 6 zuwa wata 7 ne. Wannan kakarsa ta kammala gaba ɗaya. Sai kakan wasa mai zuwa kawai. To in ka duba yanzu ɓangaren gaban Lamine Yamal, Raphinha, Anthony Gordon, Karim Adeyemi, sai waye? Shikenan fa. Su huɗu ne kawai, suna buƙatar lamba 9 dole. Ko da irin cefanen wanda zai shigo ne kawai kasance yana jiran kuta kwanan nan ne a gurbin lamba 9. Musamman ma idan ba mallaki Alvarez ba. Kai idan ba sai Alvarez ba ya kamata zai siyo lamba 9 ne ba. Kawai su je su sayi lamba 9 na gaskiya. Kawai shine bayanin, musamman yanzu bayan tafiyan Ferran ɗin nan da kuma shiri da ake na ganin cewar tabbas ɗan wasa shi ma Roony Bardghji babu shi a cikin dogar ƙungiyar, duk da shi dama ba wani buga wasanni yake ba. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid nan ma mu ji a ina ne zance kwana a halin yanzu. An raba sabbin lambobi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sabbin 'yan wasanta. Wasu kuma tsaffin 'yan wasan sun sauya lambobin da suke sanyawa a cikin sansanin ƙungiyar, duba da cewar shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa yanzu ya riga iso matakin mintin ƙarshe. Tuni ya tabbata cewar ɗan wasa Ibrahima Konate ɗan asalin ƙasar Faransa zai sanya riga mai lamba 16. A gefe guda akwai ɗan wasa wato da suka ci faro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Marc Cucurella zai sanya riga mai lamba 17. Carlos Espi zai sanya riga mai lamba 19, Bernardo Silva lamba 20, Denzel Dumfries 24, sai Yan Diomande sabon ɗan wasa da suka ci faro wanda a tarihin Real Madrid ba ɗan ƙwallo mai tsadansa zai sanya riga mai lamba 25 a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sabbin 'yan wasan kenan dama, eh ƙwarai ku da gaske. Sabbin 'yan wasan kenan guda shida a daidai wannan gabar a cikin sassanin Real Madrid, kowa ka ji lambar rigarsa. Ɗan wasan da suke ciki ƙungiyar, akwai ɗan wasa Diego Batash, ɗan wasan tsakiya wanda kakan da ta gabata matashin ɗan wasan ya taka rawa. To yanzu Real Madrid ta 'yanta shi daga cikin jerin matasan 'yan wasa a cikin lissafinta, ya shiga togar farko na ƙungiyar ta Real Madrid a hukumance, kuma an ba shi riga mai lamba 27. Akwai Raul Asensio ɗan shirman zinnan ɗan wasan baya zai saka riga mai lamba 2 kakan wasa da ake shirin kama. Sai ɗan wasa Dean Huijsen, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya tabbata cewar zai saka riga mai lamba 4. Na ga har wani rubutu ya Sergio Ramos, na ce Allah ya biya Ramos. Da dai a Ramos ɗin naka tukunna dai suna ka tara kai kan gaskiya. A suna ka tara mana kai kuwa. Suna ka tara kai dai. A to suna kai dai kawai ka tara mutumina, amma dai har yanzu ba mu ga za ka iya shiga matakin da wane ne sunansa Sergio Ramos zai shiga ba gaskiya. Ko dai aka maka Andoni Iraola ne, ko kuma kana so ka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ka samu Iraola sai mu ga ka da kan ganiyanka. Ka san na yi bayani akan yanayin yadda Andoni Iraola yake ka 'yan wasa ci gaba a yanayin yadda suke murza wasanni wa ƙungiyoyin da suke taka alajin Allah, abin sai ka ji yana burge ka ma kawai a cikin zuciyanka, saboda tabbas mai horaswa ne shi mai nagarta, la'akari da irin ci gaba da ke ka jerin 'yan wasa a cikin rayuwarsu ƙwarai da gaske. Akwai ɗan wasa Endrick a cikin sansanin Real Madrid shi ma wanda ya tabbata cewa zai sanya riga mai lamba 9 da ya sanya kafin ya tafi aro a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a kakan wasan da ta gabata. To yanzu Real Madrid an tabbatar da cewa Jose Mourinho da shi da ƙungiyar ta Real Madrid sun yanke hukuncin aji Endrick a cikin sansanin ƙungiyar. Jose Mourinho ya yi imanin cewa Endrick zai kasance ɗan wasa mai muhimmanci wa Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. Kwarai kuwa, don ka san da an bayyana cewar sun buɗe mara ƙofa, duk wanda yake son sayan sa ya zo ya saya, duk wanda yake so ya ɗauki aron sa ya zo ya ɗauka. Madrid ɗin ta ce gashi a kasuwa. Jose Mourinho sai ya ce musu a'a, Ajiye wannan zancen na maganar wai duk wanda yake so ko kuma a bada aransa, a'a, ku ajiye min kayana, akwai abin da nake so in yi da yaran, yana da matuƙar amfani a cikin lissafi na. Florentino Perez ko musu bai ba, ya ce abin da Jose Mourinho yake buƙata shine abu mafi muhimmanci a gare mu, mu ajiye Endrick. Sosai ma kuwa Endrick sai aka bar shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu haka ya tabbata cewa babu inda zai je, kuma zai kasance ɗan wasa mai muhimmanci a kakan wasa mai zuwa. Endrick ya amince da wannan hukuncin da Madrid da Jose Mourinho suka yanke, kuma a shirye yake na ganin ya karɓi wannan ƙalubalen hannu bibbiyu, ya kuma yi ƙoƙari na ganin ya kwaci mutuncinsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, ya taka mata rawa a kakan wasa mai zuwa. Nace abin da nake so ji kenan. Ba ka tsaya kana maganar ƴan ƙwallo sun yawa za ka rasa dama ba, ka ce wai damuwa, a'a. Babana, ka jira damar ka. Duk ran da damar ka ta shiga hannunka, ka tabbatar da cewa ka yi kace-kace da ita. Wanda goben aka baka damar ma ana tsoro, saboda za ka taka rawar gani, in ka taka kuma za a fara hayaniyar cewar ya kamata a baka dama a tawagar farko na ƙungiyar da kake taka wasa. Shine kawai bayanin, ba wani zance ne na buga hankali ba ko na minti guda gaba ɗaya. In dai har ka yarda da kanka fa kenan. In ka yarda da kanka ba za ka ji tsoron kowa ba, kowa ya zo a buga. Ka san a ƙarshe kai za ka fito a sama, saboda kai ka san kai mahaifi. Abin da nake so Endrick kenan, kuma gashi yanzu da alama ya fahimci wannan lissafin kai tsaye a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, tunda Endrick ya amince, magana ya riga da ya kare, ko shakka babu. Tuni tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid take ci gaba da wato cika da 'yan wasa da suke dawowa sansanin atisayen ƙungiyar, tunda mun ga Kylian Mbappe, Marc Cucurella, sabon ɗan wasan ƙungiyar Ibrahima Konate da Aurelien Tchouameni duka sun dawo. Kuma ana sa ran cewa ranar 12 ga watan Agusta shine rana na ƙarshe da jerin 'yan wasa za su kammala dawowa sansanin atisaye, Jose Mourinho zai samu cikakkiyar tawaga. To yanzu ma ya rage Jude Bellingham. Bellingham ne kaɗai bai da atisaye ba a cikin sansanin Real Madrid. Shi ma sun san da zamansa, sun san cewar yana birnin London a halin yanzu. Suka sa Halima sai je birnin London. Shi din ma ana sa ran cewar dama ranar Laraba zai da, amma rahotanni sun ce Bellingham a shirye yake ya shiga sansanin atisayen Real Madrid a wannan rana ta Talata, ya dawo fagen daga a ci gaba da garawa tare da shi, ya yi ƙoƙari shi ma na ganin ya fahimci bayanin Jose Mourinho. Dan na ga duk wanda suka daɗin nan, Mbappe, Cucurella, Konate, dukkansu sun tsaya tare da mai horaswa Jose Mourinho, na musu bayani dalla-dalla, yana tsayar musu, kasan sai da tsayarwa wani lokaci, yana gaya musu ga abin da muke so a yi, ga abin da muka ka sabo, kuma muna so mu yi aiki tare da ku. Na ci ahab Mbappe kan damuwarsa a sabon ya kan ciyawa yi shi yaren da yake iya ganewa kenan kawai. Ka samar ƙwallo akan ciyawa, nan ne zaka gane ko shi wane ne kuma wani irin dan ƙwallo ne mai nagarta shi. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid a kakan wasa da take shirin tunkara, a ƙoƙarin ta na ganin ta ka ƙarshen lissafin da ake shekaru 2 a tarihin Real Madrid bata lashe kofi ba a karo na farko cikin shekaru 20. Bari mu zuba ido mu ga al'amarin zai kasance, kai mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mu ji inda zance kwana nan ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta kulle yarjejeniyar kwantiragi da albashi tare da Ayyoub Bouaddi, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Yanzu abin da ya rage kawai farashi ne tsakanin City da Lille ɗin ya kullu na yarjejeniyar, wato kuɗaɗen da za su biya domin mallakarsa. Daga nan shikenan sai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da rantaba hannu kan kwantiragi, yayi gwaje-gwajen lafiya da kuma zama sabon ɗan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. City an bayyana cewa ta dage ne lallai lallai a wannan shekara take buƙatar sa na 2026. Ita kuma Lille har yanzu dai rikicin da yake faruwa shine tana son aji Ayyoub Bouaddi na akalla kakan wasa guda kafin ya zama na cewar sun sallamar da shi ya tafi City. Ci abin nan duk mai sauƙi ne fa, City ku ƙara kuɗi kawai. In kun yi tayin 100 ne yanzu, to ku ƙara 10 akai, ku ce gashi 10 su riƙe su yi haƙuri. An sallame shi tafi, minti nawa ne za su sallame shi tafi. Ni dai ban san City ma da daɗewa tana yarjejeniya ba gaskiya. Yawanci duk wani ɗan ƙwallo da suke buƙata yanzu yanzu ne kawai, ba maganar ɓata lokaci. Kasuwan da ta gabata nan yadda suka ce fano su Rayan Cherki, ba wani ɓata lokaci, cikin kwanciyar hankali kawai yadda suka ce fano su Ait Nuri a kabi da ya wuce. A gane irin cefanen City, ba wani ɓata lokaci, su shaf shaf ne kawai. Yanzu za su tuntuɓe ku kawai su ji nawa ne farashi, shikenan a ga yadda za a samu mafita, kamar yadda suka sayi Elliot Anderson ɗin ne. Elliot Anderson da ba dan ya je gasar cin kofin duniya ba, da tuntuni sun kammala ɗaukar sa ba ɓata lokaci. Amma ban san me yasa Ayyoub Bouaddi nake ɗaukar lokaci ba, ana ta zancen sun kulle yarjejeniyar albashi bayan an daɗe ana ta bayanin rahotanni da ke alakanta City da matashin ɗan wasan. An bayyana cewa an shiga mintin ƙarshe na yarjejeniya, amma dai shiru kake ji. To Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. City an bayyana cewar a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce take kallon ababe da suke faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa, kuma tana lissafi ne a daidai wannan gabar na ganin yadda za ta bunƙasa tawagarta sosai ma kuwa. Musamman tsakiyar fili, tunda Uga zai tafi, dole sai an yi nazarin wa za a kawo da cike gurbin da Uga zai tafi bari. Kai ka san ƙarya ne Rodri ya tafi kawai kai shiru ka ce ba za ka mai gurbin sa ba ko da wane ne, wallahi za ka gane Allah ɗaya ne. Billahi allazi na ga maka. To yanzu an bayyana cewar Alexis McAllister, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, akwai wanda suke faɗan sunansa a cikin tattaunawa na cikin gida da City take na yadda za a yi ta bunƙasa tawagar ta a yanzu. Amma har yanzu City bata tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba tukuna. Sosai ma kuwa, an bayyana cewar City a farkon wannan kasuwar ma ta tuntuɓi Crystal Palace domin ta sani nawa ne farashin ɗan wasa Adam Wharton na ƙungiyar ta Crystal Palace a wannan lokacin. Amma yanzu an ce City hankalinta baya kan kowa sai Ayyoub Bouaddi, tana ƙoƙari ne na ganin ta kammala yarjejeniya da Lille domin ta mallaki Ayyoub Bouaddi a wannan kasuwan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake to a kasuwa ɗaya ka sayi Adam Wharton, ka sayi Ayyoub Bouaddi, ka siyo Elliot Anderson kai kaɗai. Kai kaɗai, saboda Allah, wannan in ba zari ba menene? Handama ne ba. Gama gaskiya. Kamar yadda Barcelona suke son yi kenan yanzu, su sai Alvarez da shi da Rodri a kasuwa ɗaya, wannan zalunci ne tsakani da Allah, zalunci ne ai. To kamar Madrid yanzu da suka sayi mutum shida ba. Fi sabilillahi, wannan in ka ce wa ɗan manyan wata ƙungiya ma ta sayi mutum shida, zai ce ma ƙarya kake. Saboda shi bai san ana irin haka ba tsakani da Allah dai. Ina gaya ma gaskiya. To ga City nan ma sun ɗauki hanya na ganin sun yi wani cefane na musamman a ƙoƙarinsu na ganin sun mai da martani wa abin da ya faru a kakan wasan da ta gabata lokacin da Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan martanin su kenan, su lissafin su shine ya za a yi su karɓo wannan kofin a halin yanzu, kamar yadda ka sani, tunda ai City ne, City kuma dama sun sani kullum abin da ake tsammani daga gare su shine mai lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ga mutane suna ta yabawa wasanni da suka murza su ƙungiyar ta Manchester City na share fage a ƙasar Hong Kong da ƙasar Malaysia, duk da suka je suka taka wasanni, wasannin ne da suka buga a yankin nahiyar Asiya gaba ɗaya. Eh, waɗannan wasannin duk da suka buga ana ta yaba abin da suke a wannan wurin. An ce Phil Foden shine tauraron ɗan wasan ƙungiyar, shine in ya taka ƙwallo magoya baya suke ihu, in ya fito ake ta kiran sunansa. Na Foden kuma tsakani da Allah ana maganan ko da yake babu su Erling Braut Haaland, ba sa nan ai. Bayan kenan Rodri ma baya nan. Eh, Rodri ma baya nan. Duk da shi wataƙila ma ba zai ƙara dawowa ba gaskiya. Bisa ga dukkan alamu ba zai ƙara dawowa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Amma bari mu jira mu gani yadda yarjejeniyarsa da Ayyoub Bouaddi zai kasance a wannan kasuwar, da kuma shin za su koma zawarcinsu na Adam Wharton ko za su tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kan ɗan wasa Alexis McAllister, ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya tare da ƙasar Argentina a shekara ta 2022. Kai mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool nan ma mu ji bayanai a wannan kasuwar, ƙoƙarin su na ganin su ma sun inganta tawagar su ko shakka babu. Liverpool ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Ronald Araujo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan ba tare da ɓata lokaci ba ya rantaba hannu akan kwantiraginsa na aro na shekara guda a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Daga nan kuma Liverpool ɗin ta ba shi riga mai lamba 33 ba tare da ɓata lokaci ba daga wannan riga tare da iyalansa, matarsa da 'ya'yansa duka sun dangana wannan birni na Merseyside, suka tabbatar da cewar sun goyi bayan nasu domin ganin cewar ya kammala wannan sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Liverpool ɗin an bayyana cewar ɗan wasan wato Ronald Araujo sai da ya rage albashinsa, wani kasafi na albashinsa, duk da a ƙoƙarinsa na ganin ya dangana birnin Merseyside ya murzale da wa Liverpool. Ce to duka aiki kenan. Ya samu yarjejeniyar ta kammala, ai komai ya kammala a mataki. Yake wai dama yana son barin Barcelona, shi da kansa ya faɗa ce dama yana ƙoƙari na ganin ya samu wani wuri na daban da zai je taka wasa. Kuma da yaji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne take neman sa, bai ma yi musu ba. Ya ce wa jami'insa a kammala yarjejeniyar kawai, yana son dangana sansanin wannan ƙungiya. Yanzu dai gashi burinsa ya cika, kuma Liverpool tana da lissafi a halin yanzu a hannunta na cewar me ɗan wasa Ronald Araujo da shi da Virgil van Dijk za su gina ɓangaren tsaron bayan Liverpool a matakin da ya dace, kuma za su taka rawa tare da jagorantar wannan ɓangare gaba ɗaya. Ya ce to Araujo ne dai gashi nan ne ga kamarsa gaskiya. Shi ne kaftin ɗin Barcelona, amma bana tunanin shugaba ne shi. Dan ka san ba zaman ka shugaba ne ke nufin kai shugaba ba ne. Yanzu shugabanni nawa ne za ka kalle su a ce ka wani fa sai a hankali ba. A to wani kuma ma ba shugaban ba ne, za ga yadda yake jagorantar abubuwa, yadda yake tafiyar da abubuwa, za ka ce kai wani fa shugaba ne ƙwarai da gaske. Wasu tun suna ƙananan yara.
Wani shekaransa 18, shekaransa 20 kamar Bellingham, zaka ji mutane suna ce maka jagora ne shi. Zai iya jagorantar tawaga da kuma ko su wane ne a ciki, kuma zai yi magana a saurare shi. Saboda ya san abin kuma shi an haife shi haka yake. Shi Araujo shirmensa ma kaɗai ya ishe kan ga maka. Amma la'akari da bayanan da muka samu kan mai horaswa Andoni Iraola na yadda yake inganta 'yan wasa, yadda yake taimakon 'yan wasa su zama 'yan wasa na daban ƙarƙashin jagorancinsa, yadda salonsa yake fito da iyakar iyawar 'yan wasa. Wataƙila Araujo ya farfaɗo da tarihinsa na murzali da a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool ɗin. Ka san matsalar shi ta shi shirmansa ne matsalarsa. Ana iya buga wasa yayi ta ƙoƙari, sai an shiga wani wuri kawai sai ya je ya duka, sai ya bashi jan kati. Wala haka yake. Akwai wurin kuma da za a je ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kawai sai kaga wani abu ya faru, kawai sai wani shirme, shikenan kawai kaga an ci. Shi matsalarsa kenan. Yana iya buga maka wasa a minti 70 aiki kawai ɗan bala'i da. Sai an shiga wani mataki kawai sai ya kwafsa ɗan bala'i, haka yake. A tuna gasar cin kofin zakaru, wasa mai mahimmanci, Barcelona da PSG karɓi jan kati. Gasar cin kofin zakaru, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Chelsea, mintuna 45 na farko Barcelona tana ƙoƙarin yin numfashi da ƙyar, Araujo kawai je duka aka sallame shi. Shirme kenan. Wallahi haka yake, matsalarsa kenan. Amma bari mu ga shi shin makaniki Iraola ya zai da shi yanzu. Iraola injiniya ne, a injiniya ne gaskiya, injiniya ne. Ƙungiyar ta Liverpool an bayyana cewa yanzu ta samu sahalewar Bradley Barcola, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, a ƙoƙarin su na ganin sun mallaki wannan ɗan wasa. Sun kulle yarjejeniyar kontragi da wannan ɗan wasan tare da duk wani albashi gaba ɗaya. Abin da ya rage kawai shine yanzu a kulle yarjejeniya a hukumance tsakanin ɓangarorin guda biyu domin ganin cewar ɗan wasa wato Bradley Barcola ya kammala sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a wannan kasuwan. Har yanzu dai shiru. Jeremy Jacquet, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Liverpool, ana sa ran cewa a wannan mako ne zai da sansanin atisayen ƙungiyar ya ci gaba da yin atisaye a ƙoƙarinsa na ganin ya murmure domin shirya tunkarar sabuwar kakan wasa. Giovanni Leoni, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Liverpool, shi ma an bayyana cewa wasu 'yan takaitattun makonni ne tsakaninsa da kammala dawowa, tunda yanzu ya shiga matakin ƙarshe na murmurewa kuma ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar. Gaskiya ne, hakan yana da fa'ida sosai. Yana da fa'ida mana sosai ma kuwa, yana da fa'ida matuƙa. Eh, duk da an bayyana cewa yanzu hankalin Liverpool ɗin bayan cefano Araujo ya koma kan yadda za a yi ta inganta ɓangaren 'yan wasan ta na gefe da gefe a halin yanzu. Ƙwarai kuwa, inda lissafin su yake kenan a daidai wannan lokaci game da rahotanni suka bayyana. Ai ka ji dama sun faɗa, sun ce akwai 'yan ƙwallo da suke da shi da suke tsammanin za su dawo. Na ce to Iraola nan dai idan yi abin da ya bada mamaki, kai ka san ba wanda zai kai ni zuga shi, saboda mutumina ne. A mutumina ne. Yawwa, saboda ba irin tallansa da ban yi ba. Muna ce muku ga mai horaswa ku zo ku ɗauka. Ga mai horaswa ku zo ku ɗauka. Aka ƙi a saurare ni. Liverpool ku suna da waye, suka lallaɓa saɗaf saɗaf. Nasu ma Xabi Alonso yana nan, ba su ɗauke shi ba. Suka je suka ɗauko Andoni Iraola. Cikin kwanciyar hankali kawai suka tattare wa Arne Slot kansa, suka bashi a hannu, suka ɗora mar su a ka, suka ce mar ka tafi, in ka fara tafiya kar ka juyo, ka tafi Netherlands, in ka je kuma kar ka dawo. Shikenan, abin da suka yi kenan. Amma yanzu mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kafin mu ji bayanai da muke ɗauke da su a birnin Manchester da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu akwai wasu bayanai da suke fitowa daga ƙasar Italiya. Wata majiya da take da kusanci da Juventus ta tabbatar da cewar Arsenal ƙungiya ce wacce har yanzu tana nan tana kallon ɗan wasa Kenan Yildiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Tana kallon sa. An bayyana cewar yanzu sunan ɗan wasan ya dawo kan teburin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Musamman bayan rasa Vinicius Junior, Bradley Barcola, Yan Diomande da Morgan Rogers a lissafinsu da ganin sun inganta ɓangaren hannun hagu ta gaban nan. Sosai ma kuwa, yanzu an ce sunan ɗan wasan ya dawo kan teburin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duk da Juventus tana ƙara nanata cewar Yildiz ba na sayarwa ba ne. Arsenal ko tana nan tana duba lamarin a hankali a hankali. Dan da dama kamar yadda ka sani, tabbas mun yi bayani a watan Yuni na cewar ƙungiyar ta Arsenal ta tuntuɓi Juventus kan wannan ɗan wasa, amma sun ce ba na sayarwa ba ne, kuma a wannan lokacin sun ma sabunta kwantiragin sa. Sabunta kwantiragi ba shine ke nufin ba za su sayar da kai ba. In gaya maka gaskiya. In an sabunta kwantiragin ka baya nufin ba za a taɓa iya sayar da kai ba. Ka manta akwai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cefano Emerson Royal ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ne kan ko Real Sociedad ne, suka dawo da shi. Bayan wata ɗaya ya buga shirmensa kawai Tottenham suka zo suka ce suna so, suka ce masa in ka fara tafiya kai ma kar ka juya. Sai birnin London Kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham abin da suka yi masa kenan. To sabunta kontragi baya taɓa nufin ba za a ce fara da ɗan ƙwallo ba. Dan ka san sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya zo ya yi wannan bayani na abin da ya shafi Kenan Yildiz da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Na ce masa mun yi bayani ai a watannin baya, amma yanzu matsalar shine yaron ya sabunta kontragin sa. Ya sabunta kontragin sa, amma Arsenal su saka euro miliyan 100 da irin 20 ɗin nan haka ka gani. Kan miliyan 100 kenan. Saka ta akan teburi kawai. Su ɗan gwada imanin Juventus ɗin su gani. Dan ka san fa kowa ba wanda ba za ka yi girgiza masa tunani ban ka bashi kuɗi ba. Gama gaskiya, musamman kuɗaɗe masu suna kuɗi. Eh, ka bashi kuɗaɗe. To abin da ake tunanin yanzu idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi wa Juventus za ta iya ɗan girgiza ƙungiyar kuma a iya dawowa teburi a ga ya ne abin zai kasance. Yace to saboda a wannan kasuwan yanzu in baka sayi Yildiz ɗin ba za ka saya? Ƙwarai kuwa, musamman idan kai Arsenal ne kana ƙoƙari na ganin ka inganta ɓangaren hannun hagu na ƙungiyar ka ta ɓangaren gaba, ka kai shi ga mataki na gaba, to wa za ka saya a kasuwa? Vinicius yanzu zama zai a Real Madrid kamar yadda ka sani. Morgan Rogers ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Yan Diomande yana Real Madrid. Sosai ma kuwa Bradley Barcola Liverpool sun riƙe wuta a halin yanzu. Ga Shari'a amince musu ma da yarjejeniya da suka kawo masa, abin da ya rage kawai shine ƙungiyarsa ta wato PSG ta kulle yarjejeniya da Liverpool, shikenan ya kammala so shiga zuwa ƙungiyar. Ibrahim Mbaye yaro ne, wannan ba irin abin da muke so ba kenan Arsenal a halin yanzu ba. A'a, muna buƙatar 'yan ƙwallo ne waɗanda ya zama na cewa suna kan ganiyarsu. Ka gane ai. Eh, irinsa ake buƙata, ka shiga irin 26 27 ɗin nan, yawa wanda zaka zo ka kawo nasara yanzu yanzu, shine matakin da Arsenal take a halin yanzu. To in ba Yildiz ɗin ba wa zaka ɗauka? Na gane su ma kaman kansu ya mutu ne ba. Billahi lazi na ga maka. To 'yan ƙwallon duk sun ƙare a wannan ɓangaren a kasuwa. Kvaratskhelia ba za a sayar maka ba. Kvaratskhelia ba za a sayar ma ba. Nace to ko Man U za ku je ku lallaɓa su ba ku Marcus Rashford ya zo ya ta cutan ku kawai a ta samun damar maki yana bararwa. Tunda kuma kun ce masa ga Benjamin White. A to in ce ga Benjamin White, ga Gabriel Jesus, su Jikan Shehu da shi da Yusuf suna ta bayani dangane da 'yan wasa da ƙungiyar ta Arsenal take son zubarwa, suna cewa Man U su zo su kwasa. In dai za ku musu arha 2 15, abin da suka fi ƙwarewa kai kenan halin yanzu, za su saya, da gaske za su saya. Ba maganar wasa ba, za su saya. Billahi. Amma bari mu gani inda al'amarin zai kasance wa Arsenal da Kenan Yildiz, ɗan wasan gaba na Juventus, wanda ka sani shi ma ɗan ƙwallo ne mai matuƙar haɗari, musamman a ɓangaren sa na gurbin ɓangaren gaba ta gefen nan wato hannun hagu wanda ake kira da lamba 11 a cikin lissafin masu horaswa kenan. Tabbas ɗan ƙwallo ne shi wanda ya nuna cewar dai har ya samu abin da ya dace da irin rawar da yake son takawa, yana ka sakamako. Kasan kuma dama wasu abin da suke jira shine su samu damar da za su dangana babbar ƙungiya wajen da ake buga babban harka, sai ga kawai mutum ya zama maye cikin dare ɗaya. Dama yana da shi a jikinsa, kwanciyar hankali ke buƙata. Duk da zai samu gasa mai kyau wannan Christos Tzolis ɗin na gama, duk wanda zai je Arsenal yanzu ya buga wannan gurbin a gaba da shi, to fa sai ka tabbatar da cewar ka shirya. Dan wallahi Tzolis ɗin nan maye ne. Christos Tzolis ba ƙaramin shegen yaro ba ne. Amma Arsenal ne dai duk take ta ƙoƙarin inganta tawaga a halin yanzu, bunƙasa tawaga, gyaran tawaga ne yadda abubuwa za su kasance a kakan wasa mai zuwa ko shakka ba. Bari mu ga yadda wannan rahotanni da suke fitowa daga ƙasar Italiya, daga birnin Turin, za su karkare a halin yanzu. Yanzu mu dangana sansanin Chelsea kafin mu karkare ta a birnin Manchester. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce a wannan makon tana sa ran cewar Enzo Fernandez, ɗan wasan da ya taka leda a gasar cin kofin duniya wa ƙasarsa ta Argentina, Reece James da ya taka leda wa ƙasar Ingila, Malo Gusto da ya taka leda wa ƙasar Faransa, za su da sansanin atisayen ƙungiyar ta Chelsea su fara atisaye da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Yayin da sabbin 'yan wasan su Maxence Lacroix na ƙasar Faransa, Morgan Rogers na ƙasar Ingila da kuma wato ɗan wasa sabo da suka cefano Jordan Henderson tare da Valentin Barco, duka 'yan wasa ne su ma da ake sa ran cewar duk a wannan makon za su haɗe tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su fara atisaye a hukumance na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Kasan kuma suna da wasa dama da Real Sociedad ranar 15 ga watan Agusta a filin wasa na Stamford Bridge. Sosai makwa na ce to za su fara shirye-shiryen tunkarar wannan wasan kenan, za su fara shirye-shiryen tunkarar wannan wasa sabbin 'yan wasan su Valentin Barco, Maxence Lacroix, ɗan wasa Jordan Henderson duka da kuma Morgan Rogers. Ne wani lokaci na manta da Rogers ɗin nan ba. Duk da maye ne Rogers ɗin nan, shi ma za a ci kasuwa da shi ƙwarai da gaske idan har lissafi ta kyau. Amma ɗan ƙwallo ne shi mai kyau, Morgan Rogers ɗan wasa ne mai nagarta ƙwarai da gaske.
Sosai ma kuwa, musamman idan kuka ɗora masa nauyin ka sakamako a ɓangaren gaban nan ma, gaskiya zai taka rawa. Duk da Joao Pedro shi ma yana bala'i, amma Chelsea akwai 'yan ball yanzu ba. Maganar gaskiya. Morgan Rogers, ga ɗan wasa Joao Pedro, ga menene sunan shi Danny Welbeck, duka a gurbin lamba 9. Ɓangaren can ga Giovanni Kenda, ga Estevao. Cole Palmer yana nan a tsakiyar fili da shi da su Caicedo da Enzo Fernandez. Akwai 'yan ball wallahi. Akwai 'yan ƙwallo ƙwarai da gaske. Kuma yanzu sun samu wannan daidaiton da suke buƙata na shekaru. Bari dai mu ga menene wannan yayan Buhari Lawan ɗin ke da shi a ƙasa. Dan da alama akwai daidaito mai kyau a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu da suna iya samun kwanciyar hankali na ganin sun taka rawa. Amma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci, Xabi Alonso, mai horaswa ne wanda ya bayyana cewar tabbas tawagar 'yan wasansa za su shirya a ranar da za a fara gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman wasansa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Yace za su kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa, kuma za su kasance a shirye domin tunkarar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace zai iya alƙawari wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan wannan al'amari. Ƙwarai ko da gaske. Yace amma ci gaban ƙungiyar ta Chelsea ba zai dasa aya a wannan wurin ba, a'a. Yace ba zai dasa aya a wannan wurin ba. Yace abin za a ci gaba da tafiya ne a hankali a hankali, amma kuma zai ɗauki wasu 'yan watanni kafin ya zama da cewar an kammala duk wani lissafi da ake buƙatar ya kammala dangane da yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Chelsea, na ganin ta inganta ta kuma samu ci gaba. Yace to don haka kowane wasa zai kasance mai mahimmanci kuma zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a gasannin da za su fafata gaba ɗaya. Yace to kaji, dan haka kar ka ji na ce kuna da 'yan wasa kai tsammanin za ku lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A'a. Xabi Alonso ya ce maka abin zai ɗauki watanni. Yawa, amma shi ma yana haka ne, yana duba wa kansa. Saboda yanzu mai horoswa shigo sai kawai yanzu kun ƙare na 10 kawai sai aka mai horoswa ca ba Premier za mu ci yanzu. Ai ka san hankalin kowa zai karkata a kansa. Hankalin kowa zai karkata a kansa sosai ma kuwa. Amma dabara ne, yana ɗan rage tsammanin magoya bayan ƙungiyar. Yanzu idan kaka ta fara suka samu nasarar kutsa kai suka karkare a wani mataki na biyu, mataki na uku zuwa na huɗu, yake to tabbas ba su yi fafutukar neman lashe gasar Premier ba, amma ya ɗauko ƙungiyar daga mataki na 10 ya kata mataki na uku ko na huɗu a teburin Premier ƙarshen kakan wasa. Kaga duk za a tashi a tafa masa ai. A ce kai Alonso nan shege ne, ya yi ƙoƙari. To lissafin kenan. Lissafin kenan. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Chelsea a daidai lokacin da suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa da sabbin dattawa da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da kuma wato Brentford, ɗan wasa Jordan Henderson da shi da Danny Welbeck. Mu karkare ta a sansanin Manchester United. Bayanai a cikin sansanin Manchester United sun tabbatar da cewar ƙungiyar a halin yanzu hankalinta ya karkata ne kan inganta ɓangaren gurbin lamba uku a 'yan takaitattun kwanakin da suka rage a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. United ɗin an bayyana cewa tana kallon kasuwar matasan 'yan wasa ne wanda za su iya kasancewa tare da tawagar farko na ƙungiyar ta Manchester United, kuma suna ganin su a matsayin 'yan wasa ne da za su cefano wanda zai zama na cewar kamar sun saka hannun jari ne a kansu. A shekaru masu zuwa za su inganta, kuma zai zama da cewar sun samu ci gaban da ake buƙata tare da tawagar 'yan wasan manyan don su yi ƙoƙari na ganin sun ga nasara a ƙungiyar. Yanzu akwai ɗan wasa Jorge Salinas da ake alakanta shi da Manchester United, wanda akwai jerin ƙungiyoyi da ake alakanta su da wannan ɗan wasa. An bayyana cewa kuɗin fansa da ke cikin kwantiragin wannan matashin ɗan wasa fam miliyan 16 ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce saboda yana da arha ne da Man U suke ƙoƙarin kallon sa a daidai wannan lokaci, kuma jami'insa Jorge Mendes tuni ya tuntuɓi ƙungiyar ta Manchester United ya ce musu akwai wannan ɗan wasan a kasuwa fa, in kuna buƙata akwai wato wannan ɗan wasa Jorge Salinas, wanda in kuna so tabbas kuna iya ɗaukar sa kuma zai tallafa gurbin ku na lamba uku a cikin sansanin ƙungiyar. Akwai bayanai ma da suke ta fitowa daga wasu sassa da ke alakanta Manchester United ɗin da David Raum, ɗan wasa mai shekara 28, ƙwararre ne gogagge, wanda shi ana ganin farashin sa fam miliyan 30 ne. An ce manyan ma sun ma ja baya, dama ba su ma yi nazari a kansa ba, an ce dai sun fi tunani akan shi George Salinas ɗin. Ce to duk wani kaya da ka sani mai arha, in kana da daman da zaka iya tura musu, ka tura musu, za su saya. Duk abin mai arha ba, in dai kaga abin yana da arha, to wala ka tura Man U, za su ce to shikenan, za ga yadda za a yi. Za su nemi ragi, amma duk da haka ba duk arharsa za su ce to tunda shafi a bari 10 dai, a bari 10.
Sai mu saya. Amma bayanin da na yi dangane da tawagar 'yan wasan Manchester United a faifan bidiyon da ya gabata na cewar ƙungiyar wai yanzu tana buƙatar daidaito ne, shi yasa ba su buga hankali wajen cefane ba. Ka san me? Ka san wani lokaci sai bayan bayanin ka ɗan yi nazari a kansa kafin kai tunani dangane da wasu ababe daban-daban kuma. Ka san menene ya faɗo min yanzu? Ina zaune ni kaɗai ina cikin bincike-bincike na, abin ya ƙara dawo min. Sai nake tunani nace amma tsaya. Yanzu kamar manya ne, shagon sannan da ya buɗe na sola a jihar Katsina. Wannan shagon yanzu sai mu je a ce babu kaya a ciki gaba ɗaya, misali. Ba kaya a ciki. Sai mu buɗe mar shago, sai mu ce masa to ofisa, ga wannan shagon. Akwai kaya, babu komai a ciki, amma kuma muna so ya zamana cewar ka tafiyar da komai a matakin da ya dace, ka yi abin da ya kamata, kuma muna so ya zamana cewar a ƙarshen kakan wasa, idan ko in ce a ƙarshen shekara, ko kuma in ce daga yanzu zuwa wani lokaci kaza, ka kawo mana kuɗi miliyan kaza. Ka gane lissafin ai? To ta ina haka zai iya yiwuwa? Kana iya cewar ma to yanzu a misali kar a ce ba komai a cikin ɗakin, kar a ce ba komai a cikin shagon, wataƙila sai mu zaɓa, tunda ai ka san abin ya kasu kashi-kashi ne. Akwai su panel da ake magana, akwai su batiran solar da ake magana, duk suna nan. Sai ya zamana cewar mun ɗauki wani ɓangare kawai, ko kuma mu kasafta abin kashi-kashi, mu kawo masa wani guda 10, mu kawo masa wani guda biyar, mu kawo mar wani guda uku. Sai mu ce to duka jimilla yanzu muna son wannan kayan kai aiki da su a haka, a haka, saboda muna so ka daidaita abubuwa, muna so ka samu daidaito, ka gane ai, kuma muna so ka kawo mana miliyan 100, kuma kayan dududu zai abubuwan sai a hankali kawai, abubuwan sai a hankali. To ta ina haka zai yi tsakani da Allah? Kuma ka san me manyan ƙungiyoyi abin da suke shine ko in sun ga ka fara gina wani abu a matsayinka da mai horaswa, ka kawo wani mataki, to sun sani abin da ya rage shine a kawo maka 'yan wasan da za su taimake ka ka je mataki na gaba. Yanzu a misali Arsenal sun lashe gasar ajin Premier, sai su ce a to mun ci Premier kan ai shikenan, yanzu me muka rage ma? Ba wani abu, me za mu yi a kasuwa, waye za mu saya? Yanzu ai kawai lokaci ne za mu mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, shikenan. Pep ma ya tafi, a babu Jurgen Klopp a gasar ajin Premier, a me sunansa Iraola ma ya koma Liverpool, hankalin mu a kwance ke. Man U dai ita tana nan sai a hankali hankali, ba sai mun yi wani cefane ba, kawai mu zauna mu kalmashe kafafunmu. Amma kaga Arsenal sun yunkura, suna ƙoƙarin, sun yi ƙoƙarin sayan Vinicius Junior, sun cefano Bruno Guimaraes, duk a ƙoƙarin su na me sun kai tawagar ga mataki na gaba. Kuma manyan ƙungiyoyi abin da suke kullum shine inganta tawaga. Ka gane bayanin ai? Yanzu kamar Hansi Flick, kakan wasa guda uku da suka gabata a sansanin Barcelona, ko biyu ne, ina kakarsa biyu ne a Barcelona yanzu ko, to wannan kaka biyu an buga kofuna ɗaya guda shida, Flick ya ci biyar daga ciki. Yanzu ce kai ba mu buƙatar Rodri da Allah, ko cin mu maye ne, ba yi mun sai kuwa ba, kawai mu bar shi ya samu daidaiton da ake buƙata, shikenan. Mun daɗe ma duk kasuwa sai mun yi cefane, dama kasuwar da ta gabata mun saya ɗan ƙwallo, mun yanzu gashi Robert Lewandowski ma ya tafi, kaga mun rage albashi, ba sai mun yi ƙoƙari na ganin mun yi wani bunƙasa tawaga ba, muna da Joao Cancelo kawai shikenan. Ba zai yiwu a haka ba, ba zai yiwu a haka ba, dole ne sai da cefane kuma sai da goyon bayan mai horaswa. Amma abin da kuke so shi za a muku, magoya bayan Manchester United. Ba maganan cefane, ba maganan kashe kuɗi, kun ce ba kwa so, ba kwa buƙata. Magana ya riga da ya ƙare. Mu ne muke ɓata bakin mu kullum, mu yi ta turanci, mu yi ta jawabi, mu yi ta bayani, a yi turanci a gama, a yi Hausa a gama, a zo a yi Larabci ma. Kullum dai haka ake ta fama. Wani kuma ka gama ma ya ɗura maka ashariya, wallahi tallahi. Ya kalle ka da mutuncinka da iyayenka, wallahi ya ruga ma ashariya. To ya za mu yi? Tunda abin da muka zaɓa wa kanmu kenan, sai mu ci gaba. A daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.